Malam, akwai kishiyar wannan maganar samun mafita da aka yi da samun sauƙi ta ɓangaren kayan abinci yanzu. Hatta mu a arewa maso yamma, babban ƙalubalen da ya dame mu babu kamar rashin tsaro. Da yake ni indigene ɗina jihar Zamfara ne. So kuma inda kuma nan ne hedikwatar rashin tsaro ɗin gaba ɗaya, kusan za a ce a nan ne ta tare.
Origin ɗinka kenan.
To kusan za ka ga kuma ikon Allah, malam. Akwai wani ɗan garinmu, direba ne da aka halbi motarsa ta faɗi. Mutane sun sa'a sun tsere, amma shi sai mota ta danne shi da ta faɗi.
Yeah.
Har su bandit ɗin, su 'yan ta'adda kidnappers, sai suka same shi.
Subhanallah.
Suka tafi da shi har an kai miliyan 5, suka kuma halbi wanda ya kai kuɗin, amma dai bai mutu ba, yana jinya. To kuma ba su sako shi ba. Amma alhamdulillah, jami'an tsaronmu yadda suka dage akan tunkarar waɗannan mutanen. Malam, da kansu yake gaya mana, ya ce cewa suke yi duk su na wanda aka yi kidnapping ɗin, wayanda aka sace su, barayin na ce musu kowa ya san inda dare ya mishi.
Suke faɗi da kansu.
Su to shi kasu kwanansa 2 yana tafiya a daji. So da yawa yanzu akwai wasu waɗanda aka gansu a nan Gusau, an sako su, su ma watan su 7, har an yi tsammanin cewar an kashe su. So yanzu da dama daga cikin mutane an ba su da kansu, barayin suna ta kansu ne kawai, kowa na ta dawowa waɗanda aka yi kidnapping ɗinsu. Nan shine mu fahimci cewar alhamdulillah ana samun taimakon Allah, ana samun sauƙi, kuma suna yin nadama.
Alhamdulillah.
Na farko, wace jinjina za ka yi ma ita kanta hukuma cewa tun da har sun zo ga wannan mataki, karfa a ja da baya, a je gabar da abin zai gyaru? Na ɗaya kenan. Na biyu, su kuma suna ta yin tuba, suna yin nadama yanzu. Su fai tuban da gaske da gaske har ita kanta hukuma da al'umma su amince da cewa manufarsu a zauna lafiya ne.
To gaskiya kamar yadda ka faɗa. Alhamdulillah, farko za mu janjina da kuma yaba wasu jami'an tsaro gabaki ɗayansu. In na ce jami'an tsaro gaba ɗaya da dukkan nau'ukansu nake nufi, waɗanda suke ba da gudunmawa ba dare ba rana don ganin an samu aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu da kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Sannan a lokaci guda kuma ba za mu manta ba da su kansu al'umma, domin wallahi wannan addu'a ce, Malam Abubakar.
Mm.
Ƙarfinta da al'umma suke yi ba dare ba rana akan Allah ta'ala ya kawo wannan aminci. To addu'ar tana tasiri ga su kansu jami'an tsaron, suna samun nasarori. Su ma jami'an tsaron ba a ƙasa suke ba, suna tsaye tsayin daka don ganin sun sauke wannan nauyi da amanar da aka ɗaura musu. To kaga lalle waɗannan jihohi guda biyu, ma'ana ɓangarori guda biyu ta jami'an tsaro da kuma sauran al'umma na gari, dole ne a yaba musu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki duka ya taimake mu.
Amin.
Sa'an nan waɗannan bayin Allah da suke waɗannan laifuffuka, ni na ba da shawara ga hukuma ɗin, lalle waɗanda suka shirya za su tuba da gaske a karɓe su. Su tuban ya halatta a ba su amnesty.
Mhm.
Akwai wannan a cikin addinin Musulunci. A ba mutum wannan damar ya tuba, sai dai kawai idan an tuba a yi yadda tsari ya tanada, shine kar a ce an tuba kuma a ƙyale su da makamansu a hannunsu.
Mm.
Su tuba kuma a karɓe makaman a hannunsu. Gaskiya wannan shine.
Mm.
Domin na daga cikin irin matsalolin da muke samun labari a wasu wurare cewa an yi irin wannan amincin, an ba su dama, to amma za ga har yanzu suna nan suna yawo da makamansu a jikinsu. To kaga ashe abin bai canza ba kenan, suna tsorata da firgitar da mutanen da ke cikin gari.
Mm.
Mutum ko da yar ana ganin an samu aminci na cewa eh an yi sulhu ba abin da zai sake faruwa, to amma kuma suna yawo da makamai.
Eto a nan wurin, malam, akwai hujjar da suka ba da. Sun ce la'akari da ba kusan a ce arewacin gabaki da jihohin guda bakwai inda ake da matsalolin nan, arewa maso yamma jihohi ne guda bakwai. A jihohin nan guda bakwai ba gabaki ɗaya ba ne aka samu wannan maslaha ɗin. To kada su, kamar misali nan jihar Kaduna, ita alhamdulillah yanzu Kaduna za ka yi yawo ko ina, Allah ya tsare ta cikin amincin Ubangiji. To sai zama suka ce to idan suka ba da makamansu, kada su sauran waɗanda ba a yi maslaha da su ba su zo su auka musu, kuma ba su da abin za su kare kansu a cikin daji. Amma su ba za su yi amfani da makaman su abu ba, kuma waɗanda ba su ba da goyon baya ba daga cikinsu, su da kansu ke ɗaukan mataki na in ma kashe ne su kashe su.
To ai duk da haka kenan ya kamata gwamnati ta ƙara taimakawa wajen ganin su ma an samar musu da aminci. A samar musu da aminci kamar yadda ake kuka a samar da sauran waɗanda ba su ba ɗin aminci. Ko ba haka ba? Kuma Waɗanda ba su yi wannan sulhun da su ba su ma su yi idan a samu abin ya game bai ɗaya.
Gaba ɗaya.
Abin da ake gudu shine ko da ba su ɗin ba ma, sauran mutum gama gari na a cikin gari wanda baya cikin waɗancan, wani abu ƙarami in ya haɗa shi da ɗaya daga cikin mutanen da aka yi sulhu, yana iya amfani da wannan makamin kuma ya kashe shi ko ya yi masa rauni. To daga nan kuma mutane in suka gani me zai faru? Sai ka ga rikici ya dawo sabo kenan. So dole dai ni abin da nake faɗa, Malam Abubakar, ni ba mai ilimi ba ne akan abin da ya shafi harkar tsaro, amma ƙwararru masana za su iya ba da shawarwarin da za a samu magani akan irin wannan matsala.
Harkar tsaro. Akan irin wannan.
Lallai idan sun zo sun tuba ɗin, a karɓi tubarsu kuma a yi musu nasihohi da abubuwa da za su gyara, a raba su da makamansu.